Wurinka na zo mu yi magana.
Yanzu saboda Allah Rufaida, kawai za ki zo babu ko gaisuwan safe ki ce kina son mu yi magana? Wannan irin abu ne.
Ok, magana ce ba za mu yi ba kenan.
Ina jin ki, menene?
Ina alkawarin da kai mun lokacin muna America da muke shirin dawowa gida?
Wani alƙawari kenan fa?
Na cewa za ka biya min kuɗi in koma America in ci gaba da karatuna?
Yanzu ke Rufaida, saboda Allah. Watan kotu sai na baki ji ko? Ni ma fa nawa karatun aka dakatar aka dawo da ni ƙasar nan. And now you're telling me in biya miki kuɗi za ki koma America ki ci gaba da karatu. Hmm?
To ni menene matsala ta a ciki? Karatunka daban, nawa daban.
Oh. Haka kika ce?
Eh, haka na ce.
Shikenan. Sai ki tafi America mu gani ko?
Dakata malam. Ni fa dama saboda zama America na aure ka. Idan ba za ka mai da ni can ba, ban ga amfanin zamana da kai a cikin gidan nan ba.
Are you serious?
Yes.
Ki jira ni.
Ba su caje ni da komai ba. Sun dai karɓi fasfot ɗina sun kuma ce za su sake nema na.
Ni ma sun kira ni. Ne tsammanin ma za su caje ni ko wani abu. Ba abin da suka yi banda karɓar min fasfot da suka yi. She kai ma sun karɓe naka.
Haka ne, to amma yallaɓai, yanzu me abin yi?
Bawa, kwantar da hankalinka. Ba fa abin da za su iya yi da mu. Idan yau muna so mu bar ƙasar nan, babu mahalukin da ya isa ya hana mu fita.
Wallahi ni ma dai haka na gani. Kowanne a cikinmu yana da citizenship na aƙalla ba ƙasar ba ƙasashe guda biyu. To don me dan sun karɓe fasfot na wannan ƙasar? Yallaɓai, bari zan kira ka, bari in ɗan kawar da wata matsala nan. Na gode.
It's okay.
Fulani, kin san ina ta so mu zauna mu ɗan yi wata magana?
Amma yanzu saboda Allah da Annabi a cewa maganan passport ɗin nan har yanzu bai fita daga cikin ranka ba?
Fulani, na dai lura abin da ya same ni san bai dame ki ba. Kina gani fa zuwa suka yi har gida suka zo suka kama ni suka tafi da ni.
A'a, to da suka tafi da kai ba gashi kuma yanzu sun ƙyale ka ka dawo ba?
Yanzu dai abin da za a yi, bari in gama magana da Matawalle. In ya so zan dawo, akwai magana da nake so mu sai mu yi ana.
Wai za ka faɗa mana ko ba za ka faɗa mana ba?
Wallahi tallahi bisa ba Allah ba ni ba ne, ban san komai ba akai.
A? Har yanzu kana mana wannan taurin kan? Ba za ka gaya mana gaskiya ba?
Zan faɗa.
Ka taimaki kanka. Ofisa, yi mu recording ɗin shi.
Yes, sir. Confess you are crying.
Ni Malam Ali.
What else?
Malamin jami'a. Na yadda ni ne wa ɗaliba ta Yasmin a gidan retired AVM fyaɗe. Amma wallahi ban san za ta ciki ba, na rantse da Allah.
What? Baka san za ta ciki ba kake gaya mu?
Ban san za ta
Yawwa Fulani. Akan maganar da na ce za mu yi da ke. Ya na ga kina mun wani irin kallo haka, Fulani?
Ni fa ba wani kallo da nake maka, idan ka ne kawai yake nuna maka haka.
To mu je ido na ne. Wato abin da nake so, ina neman shawararki ne akan mu je a haɗa kayan lefen Rayya tare da ke.
Au. Yanzu dama duk zaman da nake a nan nake jiran ka. Zancen da kake so me yake nan? Ai na ɗauka zancen maganar arziki ka tsaye da ni me. In ba da na san wannan magana ne, ni da tun na je na yi kwanciya ta.
Magana arziki ce mana, Fulani. Ni abin da na ɗauka, a matsayinki na uwar gida, mu je a siyo kayan lefen nan, gana ki gana ta. Ko?
Wai dan Allah da gaske kake?
Da gaske nake yi mana. Ai, wai me yasa na bullo ta nan ne sai ki bulle ta can? Me haka? Ni abin da na ɗauka, kar ki bari Rayya ɗin nan ki dinga losing girmanki a gabanta. Yarinya 'yar ƙarama, duk bata wuce 'yar cikinki ba.
Oh. Ashe ka san 'yar ciki na ce. Amma kake so ka auro ta.
To Fulani, man da ke, ina ruwan aure da wannan? Ai ba ruwan aure da wannan. Kin gane? Ki daure mu je, a ce ki wuce ke ce a kan gaba akan batun wannan kayan lefen. Haba Fulani, ki haƙuri mana, don Allah.
To da farko, my deputy governor, dole sai an cire kuɗi. Kai, Your Excellency, kuɗaɗe. Sai an sayi 'yan majalisun nan. Your Excellency, suna fa ƙoƙarin su kawo wata motion ma fa da za a yi impeaching ɗinka. Kuma idan aka cire ka as deputy governor, to za ka yi losing immunity ka. Kuma Your Excellency, za a iya kai ka kotu. Za a kai ka kotu, Your Excellency.
Yanzu me kuke ganin ya dace na yi? Because I cannot wait for the axe to fall. I have to do something for myself.
Gaskiya ne, Your Excellency, wannan abun fa yana buƙatan addu'a. Yana buƙatan addu'a sosai. Dole sai ka koma wajen 'yan uwanka a can cocin ku, a je a yi ta addu'o'i, a yi ta addu'a. Your Excellency, dole sai an yi addu'a. Kuma ba ma addu'an kaɗai ba.
Sai an nemo su ma an ba su kuɗaɗe a sayi kayayyaki a raba musu. Allah bar shi ko da abu zai je ya dawo, kaga kana da support ɗinsu 100%, kana da goyon bayan mutanenka, ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Dai wannan ne, I will be in church this Sunday. I will go to church this Sunday. What is your advice?
Yawwa, Your Excellency, ai kamar yadda har ɗan kukuri ya faɗa, wannan shawara ta yi daidai kuma ita ce mafita.
To, if in haka ɗin ne, consider it done.
Yawa.
Consider it done.
Yawa.
Amma wallahi ban san za ta ciki ba, na rantse da Allah.
What? Baka san za ta ciki ba kace gaya mu?
Me yasa kuka dake shi? Na ce ku dake shi ne? Cewa ne kawai kusa ya confessing.
We are sorry, sir.
Hello, Latif, ka zo ka tafi min da su Abdul ka samun su a gadroom.
Haba. Ayya sun ba isa a dinga mana irin wannan abun ba.
Inuwa, Ka san abin nan da ya faru. Mutanen nan ba mutunci gare su ba, za su iya kawo 'yan sanda nan wajen.
Ka tallaware matsoraci kawai. Waye zai wani tsaya wani ɓata lokaci a kansu? Su zo man. Yasin ba na tsoron su don yanzu kamun nan na riga na saba da shi. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa na rantse ko yanzu wani ya ƙara zuwa ce zai yanke mana wuta, Yasin sai na ƙara kakkafta mai sara.
Na sani na gidana, na sani.
Kai ka san komai ai.
A Inuwa.
Ya.
Ga mutanen nan fa sun taho.
Na rantse ba in ta zance. Haba da Allah.
Wannan shine mai laifi?
Shine wannan mai laifi shine. Shine ya dadara mai wuka.
Rike shi.
To ai ko ba a kama ni ba zan tafi. Ko ba a riƙe ni ba sata na yi?
Gaskiya mutane ba iya musu. Yanzu ba da kai ne kuka rinka sintiri a ofis kan ba kwa samun wuta ba? Yanzu kun samu wuta kuma kai ne kan gaba wurin kin biyan kuɗi. Kuma har ka samu makami ka yanki abokin aiki na.
Ka lallaware. Me ne ake wani riƙen to?
Mu je mana.
Yalla bai.
Yawwa, wannan fa. Kai. Fulani, ya kika ga wannan? Yayi ko?
Shi ma ya yi.
Ke ya komai aka ce ya kika gani sai ki ce yayi. Don Allah in kin ga wanda bai yi ba ki yi magana. Kin ga ke ma fa akwai naki kaya.
Na ji.
Kai, ya kika ga wannan? Da ganin wannan zai kyau da Rayya. Wannan yayi daidai da siririyar mace. Kai. Ya ke gani yayi ko?
Fulani, me haka? Me na kuka kuma? Haba da Allah. Da Allah share hawayen. Kin san duk inda muka je 'yan jarida suna ba mu. A ce kuma 'yan jarida su ga former first lady tana kuka a wajen shopping, ai zaki ba mu kunya. Da Allah share hawayen.
Kamfanin Colgate ne ɗauki nauyin muku wannan shiri da kuke kallo.
Yara, menene baba ya kawo?
Chocolate, biscuit.
Sabon man goge bakinmu, Colgate Maximum Cavity Protection.
Mama, me yasa za mu dinga goge baki?
Saboda tare da Colgate Maximum Cavity Protection, na tabbata za mu samu kariya daga cavities.
Cavity? Mama, menene cavity?
Bari in nuna muku.
Yawancin sanadin ciwon haƙori rami ne da ake kira cavity.
Ow!
Idan muna goge baki a kullum da Colgate Maximum Cavity Protection. Ƙarin aikin sinadarin calcium na ƙarfafa haƙora ya shigar da calcium cikin haƙoranmu.
Domin numfashin minti a kullum.
Mama, zan iya cin chocolate?
Eh, za ka iya cin cakuleti domin muna amfani da Colgate Maximum Cavity Protection. Shi yasa muke inganta rayuwarmu zuwa Colgate. Colgate na shigar da calcium.
Ma cavity!
Colgate, man goge haƙora da aka fi so a duniya.
Nake ji. Oga, kamar hayaki nake gani a can fa. Girki suke, mu je mu sha jini. Super kill, super kill, gudu, mutuwa kenan.
Super Kill ya kashe sauro, urmus don bacci cikin walwala.
My full name is Abdulrazak Musa Zubairu. I'm in Garko. I'm a student. I see the promo in the biscuit pack. I type the number to Pure Bliss code. So they send me a text. Well, I be among the winner, 1 million naira. Pure Bliss have already lightened my day today. I feel happy. I will assist my parents. I will also go through business.
Sakamakon yawan canje-canje da ake samu na zamani a yanzu, injina da waɗansu na'urori kan zo cikin wani tsari da yanayin girma masu rikitarwa. A halin yanzu babu sauran damuwa dangane da wannan, domin kuwa shahararren kamfanin sarrafa man injinan nan na Amasco International Limited yana sarrafa ingantattun mayukan injinan motoci, man giya oil, man kula da lafiyar inji, man injinan manyan masana'antu, grease da dai sauransu. Mayukan injina na kamfanin Amasco International Limited sun kasance mafiya inganci da aka sarrafa su da sinadaran man kula da injina na ainihi ta hanyar kimiyyar zamani domin tabbatar da lafiya da ƙwarin inji, kiyaye tsatsa da sauran matsaloli. Kana iya samun mayukan injina na kamfanin Amasco a ko'ina a faɗin ƙasa. Hakika kake da inji, muke da man kula da shi. Kamfanin Amasco International Limited, domin lafiyar injina a ƙasa ta hanyar ingantattun mayukan kula da su.
Ne ɗauki nauyin muku wannan shiri da kuke kallo.
Mu jami'ai ne daga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
To mu yallaɓai a nan me muke? Ai mu nan daga biskit ba wani abu.
Mun zo ne za mu bincike akan kayayyakin da ake ajiyewa a nan wajen.
A ba bismillah yallaɓai.
Ma yallaɓai, na gaya ma biskit ne, kai ma ka gani da idonka.
Ha. An kai dai. Barka da aiki.
Barka dai.
Sunana Alhaji Saminu Baba, ni ne mai nan wurin. Ba kai ba gaya musu ba, ai ba ma wani abu a nan da ya wuce aiki.
Yalla, na gaya musu mai gida. Na yalla bai, ba ka duba biskit ne a ciki.
Mu shiga daga ciki, mu shiga daga ciki. Je ka kawo musu lemo.
A ne kamata mu tsaya, domin kuwa aiki muka zo yi. Ba za mu amince da biskit ba ne har sai mun bincika duka kwalayen da ke nan wajen. Mun tabbatar da babu ƙwaya, ko da ƙwaya ɗaya ce a ciki.
An kai da mun riga mun ma bayani komai da komai, biskit ne, ba komai. Ba ma wani abu a nan fa da ya wuce harkar biskit. Ai maganin ciwon kai ne.
Kaga, kar ka ɓata yawun bakinka, idan muka je can za ka yi musu bayani. Kaga, arresting ɗinsa.
Maganin, na yi ma bayani, maganin ciwon kai ne.
Za ka yi musu bayani ko ma menene.
Na,
Kaga, kai ka koma ka kula da waɗannan. Za a turo maka enforcement.
Abba John.
Chamo.
Abba John.
We are back.
We are back to Alfawa. Can, Mama. Yes. Mommy. I'm happy to see you, Mom.
Wannan waye?
Abba John ne, abokina ne. Dan gidan former deputy governor ne, Mama.
Sanuwa.
Yauwa, sannu.
Kina lafiya?
Lafiya. Tare kuka tafi kenan?
A'a, ba tare muka tafi ba, mun yi transit tare ne, shine muka ƙaraso tare.
Ai na ga alama. Abokin damo ai guza. Wuce mu tafi.
Hallelujah, church. Let's be on our feet as we praise God. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah turned my life around. He turned my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Hallelujah.
Praise the Lord. ‘Yan uwana masu bi, this is a great day wanda a tsakaninmu tare muke da mai girma Deputy Governor Joshua Jatau, wanda muke yin sujada tare da shi Don haka zan ba shi zarafi da dama domin ya zo ya yi mana jawabinsa na alheri wanda ke tafe da shi.
Na gode. Thank you very much. Thank you very much. Praise the Lord. Awesome choir. Ina gaishe ku, ‘yan uwana Krista. Bayan haka, ina muku albishir. On behalf of myself, Deputy Governor, Alfawa State, Joshua Jatau, and my lovely wife, Grace, mun ɗauki gudunmawar bawa church ɗin nan 200 kVA generator. Thank you. Thank you. Mun kuma ɗauki nauyin guraren nan da ba a gyaggyara ba. Mun ɗauki nauyin za mu yi renovating ɗin guraren gabaki ɗaya. Thank you. And yanzu, I have empowerment plan for the members of this church. Zan yi sponsor ɗin missionaries, a ba su kayan aiki, with one, duk wani abin da suke buƙata, zan ba su. I will do this for this church. Thank you very much.
Kamfanin Colgate ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuke kallo.
Cavity! Baba ya dawo.
Yara, menene baba ya kawo?
Chocolate, biscuit.
Sabon man goge bakinmu, Colgate Maximum Cavity Protection.
Mama, me yasa za mu dinga goge baki?
Saboda tare da Colgate Maximum Cavity Protection, na tabbata za mu samu kariya daga cavities.
Cavity? Mama, menene cavity?
Bari in nuna muku.
Yawancin sanadin ciwon haƙori rami ne da ake kira cavity.
Ow!
Idan muna goge baki a kullum da Colgate Maximum Cavity Protection, ƙarin aikin sinadarin calcium na ƙarfafa haƙora ya shigar da calcium cikin haƙoranmu.
Domin numfashin minti a kullum.
Mama, zan iya cin chocolate?
Eh, za ka iya cin cakuleti domin muna amfani da Colgate Maximum Cavity Protection. Shi yasa muke inganta rayuwarmu zuwa Colgate. Colgate na shigar da calcium.
Ma cavity!
Colgate, man goge hakora da aka fi so a duniya.
Iyalaina suna kan gabar shan miyan taushe da ba su taɓa ɗanɗana irinta ba. Kamar yadda na sani, sabon ɗanɗanon Dangote yana tattare da kayan ƙamshi da suka dace.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta, ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki.
Ai wato dunkulen Dangote mai daɗin ɗanɗano shine wato in na gwamutsa da yaji na sai ya gyara yajin ya sa nama na ya daɗi. Shi yasa kake gani jama'a suke layi a nan kullum.
Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so.
Abincin duka ya cinye kwanan ma kuma ya lashe.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau.
Kana tashi ban jira a ce sai.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, miƙon Boxer ɗin nan, sauri mana. Ya karye.
Maganin sauro na Boxer baya taɓa karyewa.
Ni ne Boxer.
Ga Boxer nan ya taho, maganin sauro, magani na cutar cizon sauro.
Bani Boxer maganin feshin sauro da kwari.
Boxer maganin ƙwari na feshi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu, jama'ar birnin jihar Kaduna. Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Ina gabatar muku da sabon shagonmu na Algazar Ventures wanda yake number 42 Isa Kaita Road a cikin Corporate Plaza. Muna nan a shago mai lamba 15, shago mai lamba 17, shago mai lamba 19, shago mai lamba 21. Mu ne na ɗaya a birnin jihar Kaduna.
Tambura na alfarma in yi bai cika ga mai girma Alhaji Aminu Algazaru, Allah ya ƙara alfarma.
Ya wahidin gwani ahadin Allah ka ƙara wani himma.
Alhaji Aminu Algazaru, Allah ya ƙara alfarma.
Allah ka daɗin dubin hikima in tsaro bai cikin girma.
Alhaji Aminu Algazaru, Allah ya ƙara alfarma.
Kai ke iko da ni Allah, kuma kai ne mai dubin girma.
Alhaji Aminu Algazaru, Allah ya ƙara alfarma.
Kai ne mai ban ka ƙara mun a gurin ka kawai nake nema.
Ban tambura na alfarma in yi bai cika ga
Ne ɗauki nauyin muku wannan shiri da kuke kallo.
Sannu da zuwa, baba.
Malam, barka da fito.
Yawa, barka.
Ya jama'a?
Alhamdulillah. Kin san ina da meeting akalla guda biyu, don haka ki hanzari ki faɗa min a gurguje me wani sako ne da ke.
Malam, baka ga ɗan naka ba?
Na gan shi.
To, gashi ya dawo. Dan daga airport kai tsaye nan muka zo. Yanzu abin da nake so, malam, a fara sallama uban gidan nashi tukunna, sannan shi kuma sai a mai da shi makaranta kuma a sa ido a kansa.
Okay. CSO. Wannan yaron a tafi da shi a danka shi hannun hukuma su ci gaba da bincike.
Haba malam, ya za ka yi min haka? Ya kake tsaurara abubuwa ne haka? Da abin da falauji ya ɗebo, malam, ciyawa ce.
Wata rana ba, amma yana iya yanko menene bakin kumurci ko kuma maciji.
Malam, ɗan yatsan ka baya taɓa ruɓewa ka yanke ka yar, malam.
Saurara, abinda nake gaya miki bai fi ƙarfin doka ba, abinda hukunci ya kama ya masa, ka tafi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Reverend, I've been wanting to have a personal discussion with you even before now.
Da gaske?
Yes.
To, ina jin ka, mai girma Deputy Governor, ci gaba.
Yawanci daga cikin house members sun yi ganging up against me, suna so su kawo ni ƙasa. Wannan shi isa na zo gurin 'yan uwana Christian brothers don su taya ni da addu'a, da kuma ina neman haɗin kanku. Shi ne abin da ya kawo ni.
To, mai girma Deputy Governor, Your Excellency, kar ka damu. As a pastor, ina so in tabbatar maka cewa muna tare da gaskiya da kuma mai gaskiya. Domin haka duk wanda ya gaskiya za mu goya masa baya. Ko ba haka ba, pastor?
Haka ne.
Ranka ya daɗe.
Ah, baba masinja.
Kwana biyu a Lema.
Lafiya kalau.
A damuna.
Lafiya kalau.
Sannu fa.
A sabon sa ne ce zo maka da sunayen sababbin nurse da aka kawo, waɗanda suka canji waɗanda aka kora.
Ok, great. Suwa aka sallama?
Akwai Hajara Sani, kuma Sadiya Hamisu da Umma Yusuf.
Yanzu guda nawa ne sababbin nurses da aka turo ka kawo musu?
Yanzu dai guda biyu ya ce yanzu da su.
Biyu?
Eh.
Ok, to. To, ke su shigo.
Ok, sir.
Ke su shigo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka sa.
Sannu. Ke cewa?
Ikilima Aliyu sa.
Ikilima Aliyu. Ke kuma fa?
Bara'atul Haf.
Bara'atul Haf. Jira ina zuwa.
Akaramakallahu.
No.
Yaron nan ya yi laifi. Babban laifi yayi. In ba haka ba, me ya kai shi ɗaukan makami ya bi ma'aikaci akan aikinsa?
To, yallaɓai, sai dai mu ci gaba da yin haƙuri kuma mu ci gaba da yi masa addu'a.
Haka ne. To Allah ya raya mana zuriya. Ko da yake yawa to, masha Allah. Kai, da kotu zan kai ka. Amma abin da ya hana kai kotu shine ganin yadda akaramakallahu ya samu wannan ma'aikacin ya yi ta bashi haƙuri, yana bashi baki, yana ja mai aya da hadisi, yana mai nasiha, har Allah ya sa ya karyo zuciyarsa ya ce ya yafe. In ba haka ba sana kai kotu. Saboda haka gode wa malam gashi nan.
Malam, na gode, Allah saka da alkhairi.
A'a, ni ba godiyarka nake so ba. Alkawari za ka yi mu ba za ka sake aikata makamancin irin wannan laifin ba.
Na rantse malam, wallahi dama tsautsayi ne. In Allah yadda ba zan sake ba.
Malam Gambo, ku shaida daga yau ba za su sake aikata makamancin laifi irin wannan ba. In kuma suka ƙara aikatawa, yallaɓai, ka tura su kotu direct.
Wannan aikinmu ne akaramakallahu, kar ka damu.
Na zara hannuna.
Kuma na ji daɗin yadda ka tsatsayin daka kai abubuwa wanda ake buƙatar shugabanni musamman dattawa limamai a unguwa suke yi. In ana samun irin ku a unguwanni, to lallai fa Allah da za mu rinka samun ainihin ƙarancin yara, mu rinka samun ƙarancin laifuka da kuma ainihin abin da suke ta'addanci za a rinka samun sauƙin sa. Wannan shine abin da ya kamata mutane limamai da malamai masu hankali su rinka ƴaƴanmu tarbiyya ta musulunci. Mun gode kuma Allah saka maka da alkhairi.
Ranka yadda ku za a yi wa godiya, ba mu za a yi wa godiya ba, saboda ku ne kuke aiki na al'umma bakin gwargwado, kuma mun zo mun nemi alfarma a gurin ku kun mana. Allah ya saka da alheri.
Mu aikin mai dole ne wannan.
Gaskiya ne, wannan haka yake, gaskiya ne.
Yanzu so kike a lalata wannan magana auren gabaki ɗayanta?
Malami fa duk abin da za a yi kawai a yi. Ni fa auren ne kwata-kwata ba na son a yi shi. A lalata kawai.
Na gane. To ɗan jira ni ina zuwa. Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Na gano wannan auren ba mai yiwuwa ba ne.
Malam, ka fa sake bincikawa.
Ni fa tangarɗa ne kwata-kwata ba na son a samu wannan karan.
Ko shakka ba na yi, Hajiya. Kwantar da hankali, ina mai tabbatar miki wannan auren ba zai yiwu ba.
Ka tabbata?
Don haka ki kwantar da hankalinki, koma gida. Ke dai kawai ki zuba mana ido.
To Allah ya sa. Haƙuri, ya haƙuri. Tsibitar baki ne.
Wannan shine na ƙarshe.
Kamfanin Colgate ne ya ɗauki nauyin muku wannan shiri da kuke kallo.
Yara, menene baba ya kawo?
Chocolate, biscuit.
Sabon man goge bakinmu, Colgate Maximum Cavity Protection.
Mama, me yasa za mu dinga goge baki?
Saboda tare da Colgate Maximum Cavity Protection, na tabbata za mu samu kariya daga cavities.
Cavity? Mama, menene cavity?
Bari in nuna muku.
Yawancin sanadin ciwon haƙori rami ne da ake kira cavity.
Ow!
Idan muna goge baki a kullum da Colgate Maximum Cavity Protection, ƙarin aikin sinadarin calcium na ƙarfafa haƙora ya shigar da calcium cikin haƙoranmu.
Domin numfashin minti a kullum.
Mama, zan iya cin chocolate?
Eh, za ka iya cin cakuleti domin muna amfani da Colgate Maximum Cavity Protection. Shi yasa muke inganta rayuwarmu zuwa Colgate. Colgate na shigar da calcium.
Ma cavity!
Colgate, man goge hakora da aka fi so a duniya.
Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci ba ne.
Bayan ka bata mun mota, ka zuba ƙasa, ka zo ka ce mun mai na ma bashi da kyau? Ha? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi?
Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake kora hayaki da tsatsar inji, inji ya fes, sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil.
Ne ɗauki nauyin muku wannan shiri da kuke kallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ya faru?
Me faru?
Sanda zuwa.
Hajara ce.
Wake? Lafiya da kake zo da wannan ranar ba je aiki ba?
Wallahi baba, ko rana aka yi daga aiki.
Ko da yake daga aiki?
Wallahi baba, tsautsayi. Wani bawan Allah ne ya zo a mishi allura. To ya ki tsayawa waje guda, sai aka samu matsala.
Anya ko dai allura ne baki iya ba?
Ai rashin iya alluran baba ba laifinmu ba ne. Laifin malamai ne. Su sun fi so a ba su kuɗi su ba mu result mai kyau.
Ah, to abu gashi inda ya yiwu. Nan ne tun farkon tushen abin kenan. To, amma ko to wa kake Allah sauƙi. To ban da abin ke da yake da uwa gindin murhu, har yi aka kai ki ga haka. Har ta kai ki ga haka. Hajara.
Shi ne na sake zuwa baba. Don Allah wancan da ya taimaka na samu wannan aikin, ko za a sake taimaka min, ya taimaka min don Allah in sake samun wani aikin baba.
To, wai ba na ƙi ba ne, a sha'anin abubuwa ne na yanzu duk ya cuɗe ya canza. Ba haka ba. Ni fa yanzu rabona da ya ganni in gan shi an kwana biyu ban je ba. Amma saboda ke zai je jin same shi.
To baba, na gode. Na gode. Bari in ji.
To za ki tafi, Hajara?
Eh.
To Allah ya ka ɗauki.
In Amina ta zo a gaishe ta.
To, ai ta nazari kafin a samu wani ka ƙara samun matsala haka.
To na gode.
Allah ya rufa asiri.
Wai.
Gaibu.
Inuwa.
Abokina.
Wannan abin da ya faru, kwata-kwata ban yi niyyar na zo don nema jaje ba. Amma dubawa ne zaman tare ya wuce wasa. Shi yasa na taso na zo na same ka na jajanta maka.
Kuma wannan abun ya zama izina a gare mu gabaki ɗaya.
Haka yake. Kuma tabbas na gane kuskure na. Kuma insha Allahu Rabbi zan gyara kuskure na. Hakika na san na yi kuskure.
Inuwa, kai maraya ne. Sannan kai ne babba a gidanku. Ya kamata ka zama abin koyi. Saboda duk wannan abin da ka aikata bai dace ba.
Ai kai abokina ne. Kuma na ji daɗi da wannan shawarar da ka zo min da ita. Kuma insha Allahu Rabbi zan kiyaye. Kuma yanzu ai na gane masoyana, na kuma gane makiyana.
Allah ya sa. Yanzu ka gani na nutsu. Irin wannan rigingimun duk na daina shiga. Na zauna lafiya. Ba ruwana da kowa.
Gaskiya ne.
Kuma ka gode Allah da ka samu masu yi ma faɗa a wannan zamanin.
Gaskiya ne. Tabbas na ji daɗin wannan shawarar taka sosai, Babandi. Na gode sosai. Ai kai masoyina ne. La sarki abokina.
Na gode sosai.
Godiya nake.
Na gode wallahi.
Na gode. Dan
Tana nan ba ka koma kawai, ka koma ka zauna, ba matsala.
To shikenan.
Na gode sosai wallahi, na gode. Sai an jima.
Okay.
Yawa.
Safara'u. Abin da ya sa dama kira na ce ki zo, saboda ina so zan baki list na yaran da za su yi na ɗaya da na biyu da na uku. Saboda ba na so a samu matsala gurin makin exams. Kin gane?
To amma ta yaya za a gane wanda ya na ɗaya bayan ba a kammala exam ba?
Ke har yanzu ba kya fahimta. Na fahimtar da ke amma har yanzu shiru.
Na ga kamar abin ya sauka daga kan tsari.
Tsari? To ni tsari na haka yake. Kuma babu wanda ya isa ya canza min tsari na. Kin fahimce ni ko?
To amma ya na ga mutum gurin 10?
Eh, za ki ga kowa da sunansa da makin ɗin da za ki basa a ƙasan sunansa.
To amma malama, ta yaya mutum uku za su yi na ɗaya kuma duk a aji ɗaya?
A'a, wai ke Safara'u, ni ce mai makarantar nan ko kuma ke ce mai makarantar? Ki yi abin da kawai na gaya miki.
Ki yi haƙuri malama.
Tashi ki fice min daga ofis.
Wato Malam Ɗahiru, na lura harkar makaranta ba ƙaramin kuɗi take kawowa ba.
Malama Jamila kenan. Ke sai yanzu kika sani? Ai harkar education tana ɗaya daga cikin manya-manyan business a duniya.
Na gani gaskiya, don na lura dakta ba ƙaramin kuɗi take kamawa ba. Shi yasa ma ka san me? Wallahi ta makarantar nake so in buɗe kwanan nan.
Ai kuwa sai kin yi da gaske. Domin kafa makaranta ba ƙaramin abu ba ne.
Safara'u, lafiya me ya same ki? Mutuwa aka yi miki?
Lamarin makarantar nan ne yake damuna. Ta ya za a ce an fitar da na ɗaya har zuwa na uku tun kafin a gama exam? Ba kya ganin hakan zalunci ne?
Zalunci? To kar ki kuskura dakta ta ji ki. Wai me yasa kin fiye taurin kai ne Safara'u? Kullum haska miki hanya ake amma kina ƙara mai da kanki dawa.
Au, ke ma kina goyon bayan hakan?
To in banda duhun kai irin naki Safara'u, idan dakta bata ba mu yaran nan na ɗaya ba, ta yaya ke tunanin iyayensu za su ji daɗi har su ƙara barin su a makarantar nan? Kuma idan ransu ya ɓaci suka cire su a makarantar nan, ina yake tunanin za ta samu kuɗin da ta dinga biyan ki?
Haka ake yi, haka aka saba, haka kuma za a ci gaba da yi. Idan za ki yi ki, idan ba za ki ba, ki nemi hanya.
Dukiya dai magana mai ita take ji Safara'u. Sai an jima malam.
To sai an jima.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam Bara'atu. Sannu da zuwa.
Yawa. Ina wuni?
Lafiya kalau, ya mutan gidan?
Lafiya lau.
Sannu.
Dama na biyo ne na faɗa miki na samu aiki.
Aiki? A a a a, kai, amma na miki murna. A ina?
Asibitin da nake attachment. Yanzu na zama staff a wurin.
Kai, alhamdulillah. To yanzu saura aure kuma ko? Allah Ubangiji ya baki miji na gari.
Amin.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Har kun taso?
Mun taso mu.
Oh. Ki taya Bara'atu murna ta samu aiki.
Allah ya sanya alkhairi. Bari in shiga ciki. Na gaji.
To, bari in tafi.
To.
Dama na biyo ne daga wurin aikin nema nake.
To Bara'atu, ki gaida gida.
To.
Na gode.
A'a, ma Nura.
Ranka ne.
Ina babur ɗin kuma?
Babur ɗina na zo zan shigo, mai gadi sai ya ce in ajiye a waje. To ya zan yi? Shi ne na ajiye a wajen.
Shi wannan mai gadin me yasa yake min haka ne?
Ni in dai ta mu ne ba komai. Ba komai, tun da dai ya bari za mu ganka. A rashin ganin ka shine ɓanna.
To ma Nura, me ke tafa da kai? Ina dai fatan dai ba maganar wutan nan ce ta ƙara dawo da kai ba.
A yalla bai. Ai mu kan maganar wuta ai sai san barka. Eh, ai wannan ya wuce zan tarihi.
To ana ɗan taɓa aikin kenan.
Ito, ya ne samu ne shi za a yi. Wallahi. Dai Allah dai kyauta kawai.
To me ke tafa da kai yanzu?
To abin da ke tafi da ni. Ya a ca nake kai ne ma ka bani takarda aka ba yariya ta samu aiki.
Eh, haka ne ƙwarai kuwa.
To ta samu aiki, ta dan fara aikin nan, muna ganin abu ya fara tafiya. Kwatsam sai kuma gata Hajara ya ta ce a ai an koro su. An kore ki, ce to zan je wurin yallaɓai.
To ma Nura, akwai tangarɗa ko sosai. Domin tun da malam ya dawo ofis komai suka sauya.
To.
Dukkan wayan da muka ɗauka aiki duk an kore su. Yanzu abin da nake son sanar da kai, gwamnatin nan ba ta ɗaukan ma'aikaci sai bisa cancanta, musamman ma ɓangaren lafiya.
Shi ne na ce na zo ba yadda za a yi don Allah a ɗan taimaka yadda ta sake komawa.
Ma Nura, magana da nake maka yanzu, mu kanmu ma ta kanmu muke yi. Mu kanmu ma ta kanmu muke yi. Kuma yanzu idan na ce maka akwai wani abu da zan iya yi akan wannan maganar, na yi maka ƙarya ma Nura. Ba abin da za mu iya yi.
To, shikenan. Zan koma. Allah kyauta. Allah kyauta. Wai.
Kamfanin Colgate ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuke kallo.
My full name is Abdulrazak Musa Zubairu. I'm in Garko. I'm a student. I see the promo in the biscuit pack. I type the number to Pure Bliss code. So they send me a text. Well, I be among the winner, 1 million naira. Pure Bliss have already lightened my day today. I feel happy. I will assist my parents. I will also go through business.
Gotta take your place now.
Wai Allah na! Wai Allah na! An kama farmaki.
Waye?
Ba ni sanda ta. Sauro ne duk ya badar da tsamin cizo. Ki ba wannan ba. In kika ji da daddare na ce ki ban sanda ta. Kin da ta ki ɗauko mu maganin sauro Super Kill.
Kana nufin Super Kill wanda aka sabunta a cikin leda mai launin fari da ja?
Yana ina. Duk lokacin da kika buɗe maganin sauron nan, to ki hanzarta ki mai da baki ki liƙe saboda kada sinadarin kashe sauron ya fita.
Super Kill mun sabunta shi a sabuwar leda mai launin fari da ja. Kunna Super Kill domin bacci cikin
Ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuke kallo.
Me zan gani haka? Malam, lafiya?
Hajiya, zan iya zama? Kai da wannan.
Malam, lafiya ko hatsari ku kai ne?
Faɗa mata.
Me zan tambaye shi da kai ba za ka iya gaya mun ba?
Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Kai! Gaya mata ko na mai da kai inda na ɗauko ka.
Umma, dama akan maganin nan ne da kika taɓa yi min kwanaki.
Wace a ciki? Ta ciki?
Eh, gaskiya ne.
Dama shi wannan magana gaskiya ne. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Balaraba na shiga uku.
Ashe kin san zancen kenan, ya gaya miki abin da ya aikata?
Amma Ali, baka kyautawa kanka ba, kuma baka kyauta mun ba. Yanzu ranka ya daɗe, yanzu ya za a yi ne?
Ya kike so a yi?
In son samu ne mu sirranta wannan al'amarin. Ni yarinyar kaɗai ma nake tausayi. In dai ma zai yiwu a zubar da cikin kawai.
Ba za a zubar ba. Kotu zan kai maganar. Duk abin da shari'a ta yanke shi za mu runguma.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
To dama abin da yasa na ce in zo in same ku. Wallahi kawo Hajji Anti ce take neman ta shirya wata aika-aika. Kuma na san ba wanda zai iya dakatar da ita sai dai ku. Shine dalilin da yasa na ce dama in zo in sanar da ku.
Wani irin kuma aika-aika, Hajiya?
To kawo, so fa take wai ta haɗa Rayya fa da Alhaji.
Aure kuma? Wani irin aure kuma? Ina bawa na Rayya.
Ai wato an da ce akwai rikici. Idan ta riga ta yi wani abubuwan, wato sai dai haƙuri.
To ni dama shi yasa ne tunani na ce gara in zo in same ku in sanar da ku. Dan Allah dan Annabi ku shirya. Ku je birni. Ku samu ku dakatar da ita.
Ai ki kwantar da hankalinki Hajiya, wannan abu ba zai yiwu ba ma. Ba zai ma yiwu ba kwata-kwata, an bar wannan magana an bata man Allah da za mu je mu same ta gobe gobe na.
To shikenan kawo, na gode. Allah saka da kai. Dama na ce ga wannan bari in kawo sai a ba iyayen namu. Na ce a rarraba wa iyayen namu wannan.
A a a a a a su ɗahara an samu zani.
To madalla.
To Allah saka alkhairi.
Ko kuma Ga wannan. Kwa samun kuɗin kasafta.
Allah ya saka da alkhairi. Madalla.
To shikenan kawo.
Eh, ba za ta yi ba kwata-kwata.
Na gode kawo.
Yawwa, yawwa.
Na gode.
Madalla.
Allah saka alkhairi.
Madalla.
Yawwa.
Madalla.
Ina kuke munafukan Allah ta'ala? Mutanen Amerika. An dawo? Ki rasa inda zai aje ki sai a wannan kangon? Ko da yake nan shine ya dace da ke, munafuka annamimiya algunguma.
Ko me zaki ce sai dai ki ce. Amma na riga na zama tashi har abada. Kin ga wannan? Ya riga da ya haɗa mu.
Wannan yake magana a kai. Idan shi kika ɗauka kika sa a cikin ranki, to ki cire, domin akwai wata a waje tana nan tana ɗauke da irin shi kuma nasa.
Me kike nufi? Ali? Me ya same ka haka? Wa ya ji maka wannan raunin? Tambaye ka nake, na ce wa ya ji maka wannan raunin?
In ban da abinki, rufewa kika taɓa ganin ya taɓa yar gidan tsohon soja kuma ya zauna lafiya? Ai dole sai ya sha ɗan karan kashi wallahi.
Ashe dama abin da ake faɗa gaskiya ne? Cewa ka yi wa 'yar mutane ciki?